Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ya sada mu da shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana, Allah ya kare mu alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tsautsayi da asara, Allah ka kiyaye mu. Dukkan al'amuranmu Allah ka mana jagoranci. Allah ka hige mana gaba al'amuranmu gabaki ɗaya. Waɗanda suka yi taɓa mu buƙatunsu da na alkhairi, to Allah ya biya musu. Da ma wanda ba su gaya ba, alfarmar Annabi Allah ya biya kowa gabaki ɗaya musulmai. Alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, wanda insha Allah, wanda kuma inda aka daure aka yi ɗin kuma insha Allah za a ji daɗi da yardar Ubangiji. 'Yan uwa, wannan sirri ne dai yadda kuka ga an yi shi ɗin nan haka, to ana yin sa ne kamar haka. Ana rubuta ƙuliya kamar yadda kuka ganta ɗin nan. Ga nan an kewaye ta nan, duk ƙuliya ce aka rubuta ta. Ga nan ta hatiminta da komai da komai. Eh, ga nan kuma an bubbuɗa abubuwan da kuka gani. To, ma'ana za a sa suna gaba ɗaya, kuma in aka sa suna, wannan jan abin da kuka gani a tsakiya za a gindaya sunan nasa ne. Eh, sunan wanda ake so, ma'ana wanda kake bi bashi ko kuma wanda kake kai mar aiki, kai ya ba kuɗinka bai baka ba, ko kuma ka ranta mar kuɗi bai baka ba. To insha Allahu da yardar Ubangiji in aka wannan aiki zai baka in Allah ya so ya yarda. 'Yan uwa, ku daure ku yi wannan sirri, sai dai kuma yana da sarƙaƙiya. Ga nan dai za ku ganta, ga ta nan ƙuliya ce aka kewaye ta. Ga nan za ku ga an rubuta ƙuliya, ga nan an kewaye ta. An yi rubutun da ita. Eh, kuma nan jan abin da aka yi a tsakiya sunansa za a rubuta a haka ɗin nan. Wannan an kwatanta yadda za a rubuta sunan nasa ne. Eh, in aka gama sa sunan nasa, in aka rubuta ƙuliya ɗin za a sa sunan nasa a tsakiya, sai a samu barkono tsiduku guda uku sai a sa a tsakiya. In aka sa a tsakiya, amma farar takarda ake so a samu. Eh, in aka rubuta sunan nasa sai a samu tsiduku guda uku sai a zuba a ciki, sai a yi laya. Eh, in aka yi laya za a ɗaura ne a kan carbi. In aka ɗaura a kan carbi za a yi kwana 7 ana wuridin. Eh, ƙuliya ɗin, wuridin ƙuliya za a yi. Eh, za ana yi ba ƙafa 7 ƙuliya za a yi ƙafa 7, kwana 7 za a yi ta. To da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda, daga ka zarar ka gama wannan, to ka je ka tambaye kuɗinka, ko bashi kake bin sa ko aramar ka yi ko ka mar wani aiki ne bai baka kuɗinka ba, to da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda zai yi. Sai dai in ka ga ba ka yi ba, to dai in gaskiya dai in ba ka yi wannan aikin daidai ba. Eh, layar kuma in kai za ka zamana a kanta ne. Kana yin wannan wuridin kullum, za ka zauna kana yin wannan wuridin. A kanta za ka zauna kana yin wannan wuridin. Eh, kuma shi aiki irin wannan, ma'ana in mutum zai aiki to fa kamar yadda muke ta yawan gaya muku ne, kana keɓewa kamar ko da daddare haka in za a yi wannan aiki da daddare ake yi. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci, Allah ya shige mana gaba.